ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Da izinin Allah madaukakin sarki, a yau 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bacin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Da izinin Allah madaukakin sarki za mu ci gaba da karatu da muke yi cikin suratu An-Nisa. Za mu tashi daga inda Allah madaukakin sarki yake cewa: Inna Allah ya'murukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah madaukakin sarki cikin wannan ayar yana cewa: Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ma'ana lallai Allah madaukakin sarki na ba ku umarni da cewa ku maida amanoni zuwa ga ma'abotansu, ku ɗauki amanoni ku maida su zuwa ga waɗanda suka ba ku. To cikin wannan abu na farko akwai umarni na Allah madaukakin sarki. Duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba da umarni da cewa a aikata wani abu, to ma'ana wannan abin wajibi ne akan musulmi. Aikata wannan abin dole ne akan musulmi. Idan ya yi domin Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki zai ba shi lada. Idan ya saba umarni na Allah madaukakin sarki, to zai samu hukuma. Mu gane cewa umarni na Allah madaukakin sarki wani lokaci yakan zo da lafazi na fi'lul amr, aqimis sala ala misal. Yakan zo wani lokaci da fi'l al-mudari, wal yatawafu bil bait al-atiq. Wani lokaci kuma umarnin Allah madaukakin sarki yakan zo da kalma ta kutiba alaikum ko kataba hakan nan ko aujaba alal misali, ko kuma ma da wannan kamar kalma da ta zo ta cikin wannan aya, inna Allaha ya'murukum, Allah madaukakin sarki yana ba ku umarni. To duk inda aka ga umarnin Allah madaukakin sarki, lalle ne a ɗauke shi da muhimmanci, a ɗauke shi da ƙarfi, kuma yana nufin wajibi. In Allah ya ba da umarni da abu, to wajibi ne a yi wannan abu. Sai dai idan an samu wani dalili da ya nuna cewa wannan umarnin ba wajibi ba ne, sai an samu wani dalili da ya nuna cewa umarnin nan ba wajibi ba ne. Idan aka samu wannan dalilin, shikenan sai a fassara da wannan dalilin. Misali, Allah madaukakin sarki yana cewa: wa ashhidu idza tabaya'tum. Idan kuka yi cinikayya, ashhidu. Ashhidu anan fi'ili ne amr, umarni Allah madaukakin sarki ya baya. Amma sai aka ga manzo sallallahu alaihi wasallam Wani lokaci ya yi cinikayya ba tare da kafa shaida. To wannan ya sa maluma suka gane a nan cewa wannan umarnin umarni ne na mandubi, umarni ne na cewa abu ne da Allah madaukakin sarki yake so. In mutum bai yi ba, babu zunubi a cikin wannan, babu zunubi tattare da wannan. Wani lokaci hakan nan ma sigatul amr ɗin takan zo da wasu ma'anoni, amma akan gane waɗannan ma'anonin ne gwargwadon siyaki. Da yake duk aya kan a binciki ma'anarta a shige zuwa ga ma'anoninta, akan karanta ayoyin da suka gabace ta. Hakan nan ma akan yi la'akari da abin da ya biyo baya. Misali, Allah madaukakin sarki cikin wata aya yana cewa i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Allah ce ku aikata duk abin da kuka ga dama. Ai kaga nan umarni ne, amma duk wanda ya ji wannan umarnin zai gane cewa ba ma'anar wannan yayi ta tsalle yana murna yana farin ciki yana cewa an ce yayi abin da ya ga dama ba. Umarni ne wanda yake nufin tahdidi, wanda yake nufin jan kunne, wanda yake nufin gargaɗi, i'malu ma shi'tum. Hakan nan kamar faɗin Allah madaukakin sarki, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil-zalimina naran ahata bihim suradiquha. Nan shi ma umarni da ya fita akan jan hankali da jan kunne da gargaɗi. Domin Allah ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya yi imani, wanda ya so kuma ya kafirce, amma mun tanada wa kafirai wuta mai girma. To mutum zai gane a nan cewa faman sha'a falyu'min ba ana nufin wato ainihin an baiwa mutum zaɓi ne hakan nan babu laifi cikin wannan ba. To ala kulli hal, idan aka ga umarni na Allah madaukakin sarki, lalle ne a girmama wannan umarnin na Allah madaukakin sarki. Allah yana cewa man yu'azzim sha'air Allah wa man yu'azzim hurumatillah, duk abin da ya zo daga Allah madaukakin sarki wajibi ne mumini ya zama mai riƙe wannan abin da ƙarfi haka. To wannan ayar Allah yana cewa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, ya'murukum, yana ba ku umarni. Abinda ake nufi da al'amru shine talabu fi'lin ghairi kaffin ala jihati al-isti'la, neman a nemi ka aikata wani abu, neman kuma ya zo daga sama ba daga wanda yake ƙasa da kai ba. Amrun ma'a isti'la wa aksuhu du'a wa fi tasawi faltimasun waqa'a. Yace amrun, idan umarni yakan zo ne daga sama, shi ake ce masa umarni. Amma idan daga ƙasa ne, wani na ƙasa ya ce wani wanda yake sama ya yi da shi ya yi wani abu, wannan ba a ce masa umarni haka. Kamar mu yadda muke addu'a, muke roƙon Allah madaukakin sarki, rabbana atina, ai ba a ce wannan umarni ne, sai dai a ce masa mene? Sai dai a ce masa me? Addu'a. Sai dai a ce masa addu'a. Hakan nan idan tsara guda biyu, sa'o'in juna guda biyu, wannan ya bai wannan umarni, shi ba shugabansa ba ne, ba babbansa ba ne, ba sama yake da shi ba, to wannan ana ce masa shi ma iltimas. Shi yasa maluma wajen ma'anar al'amr suke cewa talabu fi'li, neman a aikata wani aiki, ghairi kaffin, ba neman a daina ba, neman a aikata, neman a aikata ala jihati isti'la, daga sama, daga sama hakan. Don aka samu wannan, an samu abin da ake ce masa al'amr. Yakan zo kamar yadda ya gabata da fi'il amr ko fi'il mudari ala misali hakan nan, ko kuma da lafazin kataba, da lafazin aujaba, da lafazin amara, da sauransu hakan. To cikin wannan Allah yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati. Ma'anar an tu'addu al-amanati, ku maida amanoni, ku maida amanoni, ku ɗauki amana ku maida ita haka. Wannan ya ƙunshi tsara amana. Idan aka baka amana, yaushe za ka iya maida ita? Idan ka bar amanan nan ta salwanta, Idan ka bar amana ta ɓaci, za ka iya mai da ita? Ba za ka iya mai da ta ba. To mai da amana ya ƙunshi tsara amana, ya ƙunshi lura da kula da wannan amanan nan, kada amanan nan ta ɓaci, kada amanan nan, abin nan, amanan nan da aka bai wa mutum ta salwanta, kada wani ya cinye wannan amanar, domin wani ya cinye ba za ka samu wannan amanar ka biya ka maida ta zuwa ga waɗanda za ka maida musu da wannan amanar. Hakan nan ma maida amana ya ƙunshi kai da kanka kada ka cinye wannan amana, domin idan ka cinye ba za ka samu wannan amanar ba, za ka samu daidai wannan amanar ka ce gashi nan ka maida wannan amana. Saboda haka maida amana zuwa ga waɗanda suka danka maka amana ya ƙunshi lura da kulawa da amana, ya ƙunshi ba da kariya ga wannan amanar, ya ƙunshi kai ma ka kame ga barin cinye wannan amana. Sa'annan idan lokaci ya yi sun nemi ka maida musu, sai ka ɗauka ka maida musu, ko kuma ya zama akwai buƙatar a maida musu, za ka yi tafiya ko wani abu makamancin hakan nan, sai ka ɗauki wannan amanan nan ka maida wa waɗanda suka danka maka wannan amana. Maida amana umarni ne na Allah madaukakin sarki, hakan nan ma umarni ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, aiki ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa addil amanata ila man itamanaka, ka ɗauki amana ka maida ta zuwa ga wanda ya baka amana. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wala takhun man khanaka, duk wanda ya ha'ince ka kai kada ka kuskura ka ha'inci wannan mutum. To mai da amana abu ne mai girman gaske, umarni ne na Allah, tafarki ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma babu shakka ma aiki ne na waɗanda suke mu'minai bayan Allah madaukakin sarki, aiki ne ma na annabawa na Allah madaukakin sarki. Inni lakum nasihun amin. Annabi Musa alaihi salam aka ce game da shi inna khayra man ista'jarta alqawi alamin, ma'ana an yaba masa amana ta sa hakan. To ala kulli hal, cikin wannan ayar akwai umarni mai ƙarfi cewa a maida amanoni zuwa ga ma'abocinsu haka. Sa'annan Allah madaukakin sarki a wannan ayar ya ce an tu'addul amanati, ku maida amanoni, bai ce amana guda ɗaya ba, amanoni jam'i ne na amana. Idan aka ce amana a nan, maluma suka ce tana ɗauke da ma'anar wadi'a, abin da aka ba wa wani ya ajiye, ya lura da shi, ya tsare shi, ya maido shi lokacin da ake da buƙata ko lokacin da aka nema daga gare shi. Duk abin da aka ba wa mutum wadda ba mallakarsa ba ne, wannan mutumin abu ne ba naka ba, aka baka ka ajiye da nufin daga baya za a karɓa, to wannan abin ana ce masa amana, ana ce masa amana. A nan maluma suka ce Allah madaukakin sarki ya yi jam'in amana, ya ce amanat, ya ce amanoni, ya ce amanoni. Wannan sai nuna cewa akwai amana iri-iri, akwai amana iri-iri. Maluma marubutan tafsiri na Alƙur'ani mai girma sun ambacewa akwai amanonin Allah sun shiga cikin wannan amana ta Allah, amanar dokokinsa, amanar gabbai da ya baka mallakarsa kuma ya sanya maka waɗannan gabban amana a gare ka. Ya ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Ya baiwa sammai da kasai da aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal, ya ba da amana wa sammai da ƙasa da duwatsu, sai suka ƙiya, suka zaɓi cewa sun fi son a ba su sauƙi, a sauwaƙa musu. Fa abaina an yahmilna wa ashfaqna minha, suka ji tsoron karɓar wannan amana. Wa hamalaha al-insan, amma mutum shi sai ya karɓi wannan amana. To Da ya wajabta amana suke. Hakan nan gabbai ma da Allah madaukakin sarki ya sanya mana, dukkaninsu amanoni suke. Fa khalifin nafsa wala tudhi'ha, war'al wada'i'a wala tudhi'ha, wa hiya al-jawarih allati biha iktisab الخير والشر وخف يوم الحساب، وهي لسان ثم فرج أذن يد وعين ثم رجل بطن، سبع كأبواب الجحيم في العدد، فراعي كلها وألزمها الرشد، فإنه من عصى بواحد منها فقد فتح بابا من الجحيم قد وقت. Wannan malamin yana cewa fa khalifin nafsa, ka saba wa san zuciyarka, kada ka biye wa san zuciyarka. War'al wada'i'a, ka tsara amanonin Allah madaukakin sarki. Wala tudhiha, kada ka tozartar da amanonin Allah madaukakin sarki. Sai ce wahiyar jawari allati biha iktisab, amanonin Allah su ne gaban nan da kake aikata alkhairi da su da kuma ake iya aikata sharri da su. Yace su ne da harshen mutum, da kunnen mutum, da idanuwan mutum, da cikin mutum, da farjin mutum, da hannayen mutum, da kuma ma sawayen mutum. Ya ce bakwai yawansu daidai da ƙofofin gidan wuta. Allah ya ce laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum. Ce duk wanda ya sabo da ɗaya daga cikin waɗannan, to tamkar ya buɗe wa kansa ne ƙofa guda daga cikin ƙofofi na gidan wuta. Ya kuma bayyana cewa waɗannan gaban ranar gobe kiyama za a musu tambaya game da abin da suka aikata. Fa innaha mas'ulatun fil ajili mukhbiratun bima janat fil ajili. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah mai sarki ce za a yimke bakunansu, hannayensu da sawayensu, za su ba da labari da bayani game da abin da suka kasance suke aikatawa. Ala kulli hal, maluma sun bayyana mana nan cewa akwai amanoni iri-iri, fara daga kan amana ta Allah madaukakin sarki. A wata ayar Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Sai muka gane ashe akwai amanar Allah, domin Allah ya ce la takhunu Allah, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar Allah. Amanar Allah madaukakin sarki, kamar yadda maluma suka bayyana, duk abin da ya wajabta da kuma waɗannan gabbai da muka ambata hakan suka ambata. Sa'annan war rasula, kada ku ci amanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya bar muku ku tsare shi, abin da ya bar muku ku kiyaye shi, abin da ya bar muku ku ɗauke shi, ku isar da shi zuwa ga waɗanda ya wajaba a isar da wannan abin zuwa gare su haka. Kuma sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, babu shakka mun san cewa masu amana ne. Allah cewa ya gaba da su wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowanne daga cikin su Allah madin sarki masa alƙawarin mafi kyawu. Yace was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات. الله ya ce ya yadda da su, sun yadda da shi. Wa'adda lahum jannatin, ya tanada musu aljannoni, tajri tahta al-anhar, ƙoramu na gudana a ƙarƙashin waɗannan aljannonin. Mahallu shahid, Allah ya bayyana mana cewa ya yadda da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi da dama Allah mai sarki ya nuna mana irin waɗannan mutanen, ya mana bayanai game da su, siffofinsu. Rijalu sadaqu ma ahadullah alai, ya ce mazaje ne waɗanda suka gaskata, suka cikata alƙawarin da suka yi wa Allah madaukakin sarki. Faminhum man qada nahba, daga cikin su akwai wanda ya mutu ya koma ga Allah madaukakin sarki. Wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
Saboda haka sun riƙe amana ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sun kuma idar da wannan amanar. Daga cikin amanar manzo sallallahu alaihi wasallam akwai sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ayyukan manzo sallallahu alaihi wasallam, zantuttuka na manzo sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da al'umma a kansa. Hakan nan kai har cewa suke kunna na'khudhu bil ahdath fal ahdath min amri rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo shi a Muwatta na Imam Malik, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce sahabbai sun kasance suna ɗauka da al-ahdath fal ahdath, abu na ƙarshe da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi. Misali ga sallar janaza, ya yi kabarbari biyar, ya yi kabarbari har ma bakwai alal misali, ya ma yi ma fiye da bakwai hakan nan. Amma bayan manzo sallallahu alaihi wasallam da suka zo za a yi sallah ta janaza, sai suka ce kabarbari nawa za su yi? Suka ce ai ya taɓa yin kaza, ya taɓa yin bakwai, ya taɓa yin biyar, ya yi kaza. Suka ce wanne ne na ƙarshe da ya yi? Suka ce ya yi sallah akan Ibnai Albaida da Sahal da Suhaib, kuma shi ne sallar janaza, ita ce sallar janaza ta ƙarshe da ya yi, kuma kabarbari huɗu ya yi. Daga nan sai wasu suka ce to mai huɗu. Misali haka suke saboda irin amana ta su hakan ne, kuma sun ɗauki wato amanar manzo sallallahu alaihi wasallam, sun idda wannan amanar hakan, sun idda shi, babu wani abu kuskure a cikinsa, babu wani abu na zace-zace a cikinsa hakan. Kowanne daga cikin mu'alal misali a wannan lokacin za ka iya tuna wani abin da ka haddace tun kana ɗan ƙarami, ba ka ma bitarsa, amma har yau yana nan daidai wa daidai hakan nan. Ina kuma ga waɗanda suka so manzo sallallahu alaihi wasallam, suka kuma so sunna da tabarki na manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda idan aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sukan nutsu hakan nan, sukan tsaya, sukan mai da hankali su karɓa su kiyaye. Tun suna ƙoƙarin rubutawa da farko, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su kada alƙur'ani da sunna su garwayu. Daga bisani kuma ya musu izini cewa su rubuta, suka sanyu suna rubutawa, suka sanyu suna rubutawa. Ɗaya daga cikin su ma ce wane ne kawai ya fi ni, domin kana ya kutubu wala aktubu, yana rubutawa, ni ko ba na rubutawa hakan. Saboda haka sun rubuta daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, su ne kuma adilan, kuma abin da suka rubuta din suka miƙa ga waɗanda suka zo bayan su, ma'ana suka miƙa ga almajiransu hakan ne. Kuma almajiransu ma an san su da jajircewa, an san su da amana, an san su da gaskiya, an san su da kamun kai. Kai a magabata inda za a lura ma a ga cewa mutum yana sakaci da salloli na filfili, to hadisansa ba a karɓa. A ga nafila bai nafila wannan musamman ma arrawatib, zai yi asuba cikin jama'a, ya azhar cikin jama'a, da asar jam'i, magariba jam'i, isha'i jam'i, amma aka lura aka ga yana da irin wannan sakaci dangane da nafilfili, sai ka ga hadisansa ma ba sa karɓa. Mu gane yadda wato ainihin suka riƙi wannan abu ne ma halal hakan nan. Wani wasan in suka ga mutum yana yi kan doki hakan nan, wannan yakan sa su kima karɓar hadisi na wannan wato ainihin mutum. Ala kulli hal, sun sanya ƙa'idoji masu ƙarfi, masu matuƙar muhimmanci domin tabbatar da cewa sun riƙe, sun tsara amanar manzo sallallahu alaihi wasallam, sun kuma idda amana ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Har abin ya kawo zuwa ga manya-manyan maluma ire-iren su Imamu Malik hakan nan, wato ainihin su ma suka yi sun tsaurara, sun tsananta wajen ganin cewa sai sun duba, sun bincika, sun yi bincike na kwakwaf, sa'an nan suke karɓar hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam daga wurin wato ainihin mutum hakan nan. Kusan hakan nan aka yi har aka sama. To sun ci ba su kasance maciya amana ba, ba su kasance masu ƙoƙari wajen raba mutane da tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Sun kasance masu ƙoƙari ne su ɗaura mu akan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, akan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana hakan nan. Saɓanin waɗanda Suka zo wasu daga cikinsu a ƙarshe-ƙarshe, burinsu su raba mutane da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Fama za ba'da al-haqqi? Idan aka rasa sunna sai me? Sai me? Sai me? Idan sai me? Sai bidiya, shikenan. In aka rasa na manzo sallallahu alaihi wasallam, sai a kawo wani kawai a ce a yi ta tayin sa, shikenan. Saboda haka sai a yi ta raunana ita a mai da sa ma'ana ƙoƙarin magabata da suka yi ta ta kamar ba komai suka yi hakan nan ba. Kan su karɓa hadisin mutum, sai sun tabbatar da cewa adili ne shi. Wal adlu man yajtanibu al-kaba'ira wa yattaqi fi al-aghlab as-sagha'ira wa ma ubiha wa huwa fi al-'iyan yaqdahu fi muru'ati al-insan. Wal adl man yajtanibu al-kaba'ir, ba shi ba aikata manyan manyan laifuka, shi suke karɓan hadisi gurinsa. Wa yattaqi fi al-aghlab as-sagha'ir, ƙananan laifuffuka ma yakan kaurace musu, yakan nisance su. Wa ma ubiha, wani abun ma halal ne, amma dai na iya zubda mutuncin mutum. Duk da haka to in suka ga irin wannan ma mutum yana wasa da waɗannan, ba sa karɓaɓɓe, ba adili ba ne shi. يجتنب الكبائر، يتقي في الأغلب الصغائر، وما أبيح وهو في العيان يقدح في مروءة الإنسان. Sukan kauracewa hadisin mutum in bai cika ta waɗannan sharuɗan ba. Sa'annan kuma ma hatta kwakwalwarsa da kaifin hadda nasa hakan nan sun fa sani, suna rubuta waɗannan. Da zarar ka ambaci mutum, za a ce wannan khafiful dhabt ne, wannan haddasa akwai ɗan rauni ciki, wannan kuma tamu dhabt ne, wannan kaza ne hakan nan. Saboda hakan nan sun tsaya da kyau, kuma sai sun tabbata da cewa wanan nan da ya ce ya karɓo daga gurin wani, sai sun tabbata cewa sun rayu zamani guda. Shi yasa malaman hadisi sun rubuta aihuwar mutum da kuma ma mutuwar wane, mutuwar mutum. Domin ya ce wane ya gaya man, su bincika su ga wanan nan anya sun yi zamani tare, ko sai da ya mutu tukunna ma aka haifi wannan. Duk waɗannan bincike abu ne mai sauƙi a gurin su malaman hadisi. Shi yasa hatta garuruwan da mutum ya je sai sun faɗa, sun bayyana. Domin ya ce wani ya karantar da ni, shi kuma aka ga shi bai taɓa barin wannan garin ba, wani kuma bai taɓa zuwa ga wannan garin ba, za a yadda? Ba za a yadda ba. Ya ce wani ya zantar da ni, wani kuma bai taɓa fita daga Kano ba. Shi kuma mutumin a misali kamar ka ce Abuja, ko bai taɓa fita daga Abuja ba, ta ina ya zantar da shi? To duk irin waɗannan sun sani. Da har yana daga cikin abin da ya sa Alhaji ma ake ce masa Alhaji. Ina fatan mun gane. In mutum ya je aikin hajji, suka rubuta ya je aikin hajji, domin ta yiwu ya gamu da wani a gurin aikin hajji wadda bai ya bashi wani hadisin, sai ya ɗauka. Kagan ya ce ya zantar da shi, aka ga cewa ai wani nan bai taɓa zuwa gari kaza, gari shi ma bai taɓa zuwa ba, ana bincika a ga ko a lokacin aikin hajji ne haka. Hatta tafiye-tafiyensu rubuta shi ake, garuruwan da duk suka taɓa zuwa a rubuce waɗannan garuruwan suke. Imam Bukhari ya taɓa zuwa gari Baghdad, suka cakuɗa masa isnadin hadisi, ma'ana isnadin hadisi jerin mazaje da suka kawo hadisi, suka cakuɗa masa hadisai 100. Aka ɗau sanadin wannan, isnadin wannan aka sa wannan, aka ɗau isnadin wannan aka sa wannan. Da ya kalla duka ya gyara musu shi take, ce ba haka yake ba, wannan ga yadda yake, wannan ga yadda yake, wannan ga yadda yake haka. Saboda haka amana ta manzo ba su ci ba. Waɗanda da yake ƙoƙarin cin amanar manzo sallallahu alaihi wasallam, su raba mutane da sunna, su suke da da'awa su ce kaza, su ce kaza haka. Amma hadisan nan haka aka yi su. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, duk haka suka rungumi waɗannan hadisan. Imam Shafi'i rahmatullah, duk haka suka rungumi waɗannan hadisan. Imam Ahmad ibn Hanbal, dukkaninsu hakan nan suka rungumi hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko a ce dhanniyu thubut, dhanniyu dalala, wa ya fara wannan furucin alal misali hakan nan? To ala kulli hal, wajibi ne mu gane cewa Allah ya ce la takunu Allah war rasula, kada ku ci amanar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Ake gaya musu waɗancan ba su ci ba, kada ku zo ku karairayi kuna ƙoƙarin raba mutane da tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam domin ku gaura su akan san zuciyar ku. Haka zaka tarar da bidiyo iri-iri, wasu na yi, wani ma ya ce shi Allah ne, kaga ma ba a kumfan baki a kansa wajen yi masa raddi. Hakan nan ya shi ake yana cin karansa ba babbaka, sai kuma a zo ga abin da shi ne ginshiki wajen ilimin addinin Allah madaukakin sarki da sanin manzo sallallahu alaihi wasallam, kaga shi ake son a girgije haka. To wannan abu ne mai hatsarin gaske. Hakan wajibi ne musulmi ya gane, ya fahimta, ya zama mai ruwa gamgam. Ai mun karanta a baya: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yashtaruna ad-dalalata wa yuriduna an tadillu as-sabil. Ana samu su a cikin musulmi masu koyi da ahlul kitabi. Da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya la tattabi'unna, za a sama daga cikin ku waɗanda za su dinga koyi da ahlul kitabi, irin tafarkin ahlul kitabi, irin tafarkin su. Wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Ma'ana sun yi bidiyoyi cikin addini na Allah madaukakin sarki haka. To wancan Allah ya gaya mana yashtaruna dalal, suna siyan bata, suna son kuma ku bata. Wani ya bata, bai san sunna, bai san abu manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da yake son abi kuma yana ƙoƙarin sai ya batar da mutane haka. To in ka bari ya batar da kai, ranar gobe kiyama ba ka fa da hujja. Allah mai sarki ya gaya mana: yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila. Allah ce ranar da za a jujjuya fuskokinsu cikin gidan wuta, cikin wuta, sun riga sun shiga wuta, azaba suna cikinta, sai su ce ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Su ce ya kai ta mu, da mun sani, da mun wa Allah da'a, da mun wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Suka ce ya Ubangijinmu, mun bi manya manyan mu da shugabanninmu, sai suka kauda mu, suka batar da mu. Take sai su musu addu'a: rabbana atihim dhi'fayn min al'adabi wal'anhum la'nan kabira. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ranar da azzalimi zai ciji ɗan yatsunsa gabaki ɗaya, mai nadama yakan ciji ɗan yatsa guda, amma Allah ya ce ya aqu zalimu ala yadai, yatsun baki ɗaya, ya qulu ya laitani, yana cewa ya kai tuna da na bi wato Allah madaukakin sarki, na bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana nadama, ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila. Saboda haka nan a mutum ya zan mai kula, mai wato ainihin rukun. Shi yasa ko da yaushe maluma sukan yi magana su ce a riƙe abin da magabata suka tafi a kansa hakan nan, a riƙe abin da magabata tiryan tiryan suka tafi a kansa. Cikin wannan insha Allah azza wa jalla akwai alkhairi mai girma wa khairu wa kamar yadda ɗaya daga cikin manya-manyan maluma yake faɗi hakan nan cewa alkhairi yana cikin fittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Alkhairi yana cikin bin magabata, tafarkin magabata, sharri kuma yana cikin bidiyoyi da ake wato ainihin kirkirar su haka. Abin mamaki, Allah madaukakin sarki ya aiko da fiyayyen halitta, ya fi dukkan manzanni, ya fi dukkan annabawa, amma wani sai ya kirkiri wani abu kuma yana ganin nasa wai ya fi na fiyayyen halitta. To babu shakka wannan abu ne mai hatsarin gaskiya. Ala kulli hal, Allah madaukakin sarki ya gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah, kada ku ci amanar Allah, war rasula, kada ku ci amanar manzo sallallahu alaihi wasallam, wa takhunu amanatikum, kada ku ci amanoni a tsakankaninku. Ita amana hatta a tsakankanin mutane tana nan iri-iri, tana nan kala-kala, daban-daban haka. Duk abin da aka ajiye wa mutum, aka bai wa mutum da nufin ya tsare, ya kiyaye wannan abin, in an buƙace shi ya maida ko lokaci ya yi ya maida, maluma suka ce ana ce masa amana. Akwai amana ta rayuka, Amanar ƴaƴaye, mata ma da mutum yake aura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhadtumuhunna bi amanatillah, ya ce kun karɓe su ne da amana ta Allah madaukakin sarki. To dole ne wannan amana shi ma a tsare shi. Ba za a bari yara su lalace ba, ba za a bari wani ya ɓata kwakwalensu ba, ba za a bari wani ya ɓata tarbiyyarsu ba, ba za a bari wani ya cutar da su ba. Alal misali, a cikin a mutuncinsu, amma kuma menene nasu hakan nan a ta wato ainihin lura da su har su kai lokaci hakan. Hakan nan ma iyali, hakan nan ma mata. Alal misali, Allah ya gaya mana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ya gabata wannan karatun hakan. To akwai amana ma ta dukiya, a ɗau dukiya a baka domin ka tsare, ka lura da wannan dukiyar, in lokaci ya yi ka maida wa wanda ya baka, ko in an nema ka ɗauki wannan dukiyar ka maida ta. Wannan ma na daga cikin amanoni. Kenan akwai amana ta rayuka, akwai amana ta dukiya, akwai amana ma ta zance, ta magana. Domin kana iya magana ya zama wani ya je ya ci amanar ka a maganarka, ko ya daɗa ko ya rage ko ya barda ya canja hakan nan. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, al-majalis bil amana, majalisi dan amana ne hakan. Wa in kana hadisin akwai magana akai, haka ba magabata suke hadisi har in suna da wanda suke da kokonto game da shi, sai sun yi bayani, sai sun bayyana wa mutane. Kai wani su ma a hadisi in yana kokonta wanne ne rawi ya faɗa ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zai ce ya ce kaza ko kaza, bai san ya yanke haka, bai san ya yanke ya faɗi abu guda ɗaya ba ci, tunda yana kokonto sai ya gaya wa mutane cewa ya ma yi kokonto haka. Haka waɗannan ma'ana wato magabata managarta suka yi haka. To ala kulli hal, hadisi da muka karanto, manzo sallallahu alaihi wasallam cikin sai yana cewa al majalis, majalisi dan amana. In aka zauna a majalisi, abin da aka tattauna to amana ne a wannan. Illa majlis safki dami, sai dai majalisin da aka yi domin wato ainihin aka yi magana za a kashe wani, to wannan babu wato ainihin amana, babu wannan amana. An tattauna za a kashe wani, wannan ba amana ba ne ka ce ai ba zan gaya masa ba. Ko kuma an tattauna za a yi wani fasikanci, ba amana ba ne ka ce a ai ba zan faɗi wannan hakan nan ba. Alal misali, manzo sallallahu alaihi wasallam har ila cikin hadisin sa ya ce idan mutum ya zantar da kai magana, thumma iltafata, sai yana magana da kai yana waiwaye, ma'ana bai san wani ya ji wannan zancen, ya ce to ka gane cewa wannan amana ne. Akwai amana kenan har ta zance, akwai amana ta zance. Maluma suka ce akwai amana har na mutunci ma. Wannan yana da alaƙa da waɗanda suke dangi da makusanta da maƙota da abokai. Alal misali, kada wani ya ci amanar abokinsa saboda ya yarda da shi, sai ka ga wani lokaci yakan ma ƙyale shi ya kusanci ya ga ƴaƴayensa da sauransu hakan. To banda cin amana, Allah madaukakin sarki ya haramta cin amana. Allah madaukakin sarki ya haramta cin amana. Ya zo shi cikin asar da aka daga Abdullah cewa mutumin da ya yi jihadi fi sabilillah, ladan da zai sama za a yafe masa komai, amma banda cin amana. Sai a nuna masa ga amana ka can cikin wuta, sauka ka ɗauko. Sai ya sauka ya ɗauko ta, in ya hawo sai ta sullube ta yi ƙasa, sai ya sake komawa cikin wutan ya dinga kenan har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki zai yafi masa hakan. To ala kulli hal, cin amana abu ne mai girman gaske, abu ne mai kuma hatsarin gaske. Allah madaukakin sarki ya haramta shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta, ya ce amanan nan addil amanata ila man itamanaka, duk wanda ya baka amana ka maida masa da amanarsa, kada ka ci amanar mutum ko da shi ya ci amanar ka haka. Allah ya gaya mana kuma irin siffa ta da yawa daga cikin Yahudawa, siffa ta cin amana hakan nan. To Allah ce la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. A wannan ayar Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah mai sarki ya ce wa idza hakamtum, in ka tsara amanar mutum, in ya nema sai ka ɗauka ka baya.
In lokaci ne ya yi damar zuwa lokaci kaza ne sai ka baya. A za ka yi wata tafiya mai nisa ne sai ka ɗauka ka baya. Allah ce wa idan hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Ma'ana Allah yana muku umarni idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Hukunci da adalci shi ne hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya sauka. Wannan shi ne adalci. Shi yasa Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika hum zalimuna. Ci duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wannan azzalimi ne shi. Asali game da adal shine ka baiwa mutum haƙƙinsa. Allah kuma ya riga ya bayar da haƙƙoƙi. A'ta kulli dhi haqqin haqqahu, duk wani mai haƙƙi ya bashi haƙƙinsa, kuma Allah madaukakin sarki ya bayyana wannan haƙƙoƙi. Saboda haka ne idan hakamtum bainan nas, idan mutane suka kawo shari'a a gaba gare ku domin ku yi musu hukunci, to ku yi hukunci nan da adalci. Wasu malama suka ce wannan aya tana magana ne game da shugabanni. Ai mun san da muka fara karatu a faɗin Allah madaukakin sarki, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, mun bayyana cewa ayar tana magana ne game da zamantakewa ta mutane. Akwai Yahudawa, akwai masu son su bata, akwai batattu, akwai masu batattu ne suna kuma son su batar da mutane duk cikin zamantakewa. To a nan kuma Allah madaukakin sarki yana magana game da shugabanci, cewa yana baiwa shugabanni umarni da cewa su yi su mai da amanoni, su riƙe amana ta al'ummominsu hakan nan. Hakan nan kuma idan za su yi hukunci tsakanin mutane, su yi hukunci da adalci. Wasu malama suka ce ƙwarai tana da alaƙa da shugabanni, amma ta shafi kuma kowa da kowa baki ɗaya haka. To ala kulli hal, daga cikin ayyukan shugaba, daga cikin ayyukan shugabanni akwai raba gaddama tsakankanin mutane. To duk lokacin da za a raba gaddama, a raba shi da adalci. Shi yasa shugabanni suka riƙe alƙalai, su zaɓo alƙalai hakan, su yi la'akari da mutuncinsu, su yi la'akari da adalarsu, su yi la'akari da iliminsu. Alƙali alal misali ya zama adali, baya aikata manya-manyan laifuffuka kamar yadda ɗazu muka karanta, ƙananan laifuffukan ma yana guje musu. Duk abin da zai zub da mutuncinsa bai aikata wannan abin. Ya zama masani, ya san dokoki na Allah madaukakin sarki, domin bai san dokokin Allah ba, to da me zai yi wannan hukuncin hakan? Sannan kuma a har ila yau alƙali ya zama namiji a gurin mafiya yawa daga cikin maluma. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Da yawa daga cikin maluma sun tafi cewa alƙali namiji, ba a san ma'ana mace haka. Suna kafa hujja da wannan hadisi, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a haka. Alƙali har ila yau ya zama mai basira haka, mai wayo, ma'ana ya zama wato ainihin mutum ne haziki wanda zai iya bambance gaskiya da ƙarya hakan nan, wanda zai iya tattaunawa da waɗanda suka kawo ƙara, ya gane wane ne mahalici, wane ne mai laifi da sauransu haka. Ya zama ba mai gaggawa ba. Yana daga cikin siffofinsa alheri. Wani lokaci ka ga ai ta ɗagawa, ai ta ɗagawa, wani kana wani ɗagawa ne yana da wannan hakan nan, amma ala kulli hal wani ɗagawa na dai taka tsantsan, taka tsantsan ne hakan. To ana sa alƙali ya zama mutum wanda yake da hilm hakan nan, yake da haƙuri, yake da juriya, yake da kuma dauriya. Ana son sa kuma ya zama mutum mai jin tsoron Allah, ya zama mutum wani mutum ne wanda yake da jin tsoron Allah, yake da takawa sosai haka. Alwali yakan sa mutum ya bar abin da ma ba haramu ba ne, amma dai zai bari saboda tsoron kada wannan abin a kwana a tashi ya kai shi zuwa ga halaka haka. To ala kulli hal Allah ce idan kuka yi hukunci tsakankanin mutane, hukuncin na iya faruwa a gidanka ma tsakanin ƴaƴayenka. In za ka yi hukunci tsakanin su, to ka yi adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullah wa'dilu baina auladikum. Ku ji tsoron fushin Allah, ku yi adalci ma tsakanin ƴaƴayenku. Adalci na bayarwa, akwai adalci na rabo, akwai adalci na hukunci, akwai adalci na mene? Na kyauta. Wani ka ba shi 10, wani ma ka Ba shi 10. To akwai kuma adalci na mai kuma na hukunci. Akwai adalci na hukunci, akwai adalci na ba da dama ma. Wanda ka ba shi dama ya yi karatu, wanda ka ba shi wannan dama haka. To Allah ce in za ku hukunci, ku yi adalci, sawa'u a gidan uba ne tsakaninsa da ƴaƴayensa, a'a, a miji ne tsakaninsa da mateku nasa, in wani abu ya taso zai wani hukunci, to ya yi adalci a tsakankaninsu. Ai manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin matayensa, ba ranar girkinta ba ta aika da abinci, ita mai girkin sai ta rage abincin, sai akwashin ya fashi, abincin ya zube. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mene? Qas'atun bi qas'a, ta'amun bi ta'am. Yace za ta biya ta kayanta, ƙwarya da ƙwarya, kuma abinci ma da mene? Abinci sai ta biya haka. Ya ce qalat ummuku, ce mahaifiyarku ta yi kishi, amma dai za ta biya. Kun ga adalci ke. Daga cikin adalcin manzo sallallahu alaihi wasallam, yana tare da ɗaya matar, yana tare da matarsa, sai ta ambaci ɗaya matar, ta ce ai hasbuka min fulana annaha qasira, ai ya ishe ka, wancan ma gajeruwa ce, ana ita doguwa ce, ita ko wancan gajeruwa ce. Kaga a zamanin da maza da yawa wataƙila ma a yi shewa a ta faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallah laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajatu. Kin faɗi kalmar da za a jefa wannan kalmar cikin teku, da kalmar nan sai ta ɓata wannan teku. Wancan ba bata ma adalci irin na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan ko a zamantakewa wasu suka yadda da kai, ko da kai ba alƙali ne da amirul mu'minin ya saka ba kamar na hukunci, to kai musu da mene? Da adalci. Hukunci na adalci shine hukunci daidai da abin da Allah madaukakin sarki ya sauka. In kuma alƙali ne shugaba ya naɗa shi domin ya taya shi, to lallai shi ma ya zama mai yin hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya sauka. In a abin da ya shafi jinaya ne, jinaya abin da ke da alaƙa da jikin mutum, an dake shi ko an kashe shi ko an ɓalla shi ko an masa menene, akwai yadda za a duba. Idan da gangan ne, akwai inda yake kama a yi mene, a yi ƙisasi. Akwai kuma inda ƙisasin ba zai yiwu ba, sai a karɓi diyya haka nan. Kamar an yi kisa misali haka, in kisa da gangan ne shi kenan sai a kashe in ya tabbata. In kuma bisa kuskure ne, sai a karɓi diyya hakan nan in ya tabbata shi ma haka nan. Idan a ciwo aka ji wa mutum a kai da fuska, ana ce masa ashijaj, ana ce masa ashijaj. Saboda haka shi ma akan karɓi diyya wani lokacin, wani lokacin inda gangan ne a yi qisas. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi wal udhuna bil-udhuni was sinna bis-sinn. Allah ce wal juruhu qisas. Wani lokaci akan la'akari in ga jikin mutum ne, akwai shari'a da take da alaƙa da jikin mutum, a musulunci ana ce mata jinaya. Sannan kuma akwai shari'a wacce take da alaƙa da ababen da ake ce musu hudud, abin da ya shafi zina, abin da ya shafi luwaɗi, abin da ya shafi shan giya, abin da ya shafi fashi da makami. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Akwai shari'a da ta shafi dukiya, wani ya danna dukiyar wani ko filin wani ko gidan wani ko wannan hakan duka, shi ma hakan shi irin wannan a gano mai laifi a karɓe daga wurinsa a maidawa mai kaya kayansa. Akwai a shari'a da ta shafi mutunci, zagi hakan. Muna ɗaukar zagi kamar wani abu ne mai sauƙi haka. A musulunci har ga alƙali za a kai, in ta kama ya ɗaure sai ya ɗaure. Ai wani ya taɓa wani sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, Az-Zuburqan ibn Badr, yace da'i makarima la tarhal li bughiyatiha wa qul fa innaka anta al-zalim al-kasi. Yace duk wani abu na himma, na daraja, na mutunci, duk ka daina yi, ka za ka ne da a ciyar a kuma tufata. Sai abin ya mai zafi, ya je shi zuwa ga Sayyidina Umar, Allah mai sai ya kara masa yadda. Ya ce wani ya zage ne? Ya ce mai ya ce? Ya ce ya ce kaza. Sunan wani zagin al-Qutay.
Sayyidina Umar ya ga shi bai ji zagin yayi zagi ba, sai ya kira mawaka, tunda da baiti ake, ya kira Hassan dan Thabit, Allah mai sarki ya kara masa, ya gaya masa, aka masa akwai zagi cikin wannan? Ya ce ai in ba in wato ai wannan ba zagi ne, da duk duniya ba babu zagi. Saboda haka ya tabbatar da cewa an yi zagi. Sai na Umar ya kulle alƙaida, ya kama shi a bisa aka kulle shi. To hatta aka yi hukunci, hatta abin da ya shafi wannan ba ƙaramin abu ba ne ka zagi mutum. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce sibabul muslimi wa qitaluhu kufr. To akan samu shari'a hatta a ire-iren waɗannan ababen da dama hakan. Ala kulli duk lokacin da aka sama, wajibi a yi adalci. Yin hukunci da abin da ba shi ne daidai ba abu ne mai hatsarin gaske. Allah ce wa idan hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Allah ya ce inna Allah ni'ma ya'idukum bihi. Ya ce lalle Allah madaukakin sarki madalla da abin da ya muku umarni da shi. In kuka riƙe amana, za a ji daɗi ko ba za a ji daɗi ba? Wallahi matsalolin da ake samu a dalilin rashin amana suna da yawa. Kai har ma yakan shafi tattalin arziki. Kaga mutum ya ba wani kuɗi ya ci amana, gobe zai je ba wani, sai ya gwammace kuɗin sai ta zama kawai. Shi bai ci gaba ba, ‘yan uwansa ma ba su ci gaba ba, saboda cin amana kawai, cin amana. Saboda dalilin cin amana sai kaga wani an sallame shi daga wurin aiki. Shi sa Allah ce madalla da abin da ya mana umarni da shi na riƙo da amana. Duk inda aka samu amana akan samu ci gaba, akan samu nutsuwa da kwanciyar hankali da yadda da juna hakan, da farin ciki da jin daɗi. Allah ce inna Allah ni'ma ya'idukum bihi. A dalilin cin amana ga wani auren ya mutu, wani abokin ya ci amana wani, kaga sun raba har abada ana misali. Wani kaga yana gurin wani guri yana dan wani koyon wani aiki ko yana aiki, kaga an sallame shi, kuma kaga an ƙi shi haka. Duk da kuma aka samu amana akan samu taimako. Annabi Musa alaihi salam gari ya je ba a san shi ba, bai san kuma kowa ba. Ranar da ya isa aka masa shaida ta amana, ranar da ya samu aure, ranar da ya samu aiki, ranar da ya samu wurin zama haka. Saboda amana, saboda abin yana da matuƙar muhimmanci. Musulmi lallai ya zama mai amana. Wallahi mu fi kowa amana. A nan garin Abauchi wani yana da wani shago, yana sayar da, ana sayar da wasu abubuwa, ba na son na ambaci abin. Ana sai da, mun taba zuwa mun saya, muka ga musulmai ne ke wurin. Muka kuma koma wani lokaci sai muka ga dukkaninsu mata ne ba musulmai. Ya ce ababawan Allah, ya ce waɗannan sun fi amana, sun fi riƙe masa gaskiya, zuwansu ma akan lokaci, ladabinsu ma daban yake hakan. Bai kamata a ce wani mu da aka aiko mana da manzo sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ba masa cewa innaka la ala khuluqin azim. Bai kamata a ce wasu sun fi mu kyawawan halaye, bai kamata. Bai kamata a ce wasu sun fi mu amana ba, wallahi bai kamata ba. Rashin amana nan kuma kashe mu zai yi, zai kashe kasuwanci, ya kashe zamantakewa, ya kashe yadda, ya kashe siyasa, ya kashe komai. Komai da komai zai tarwatsa shi. Amma amana kuma alhamdulillah akan samu alkhairi mai girma ciki. Shi yasa Allah ya jaddada mana ya ce inna Allah ni'ma ya'idukum bihi. In aka samu amana. Jiya jiya ake bani labari a garin Makka kwanan wasu sun dawo, sun tafi daga Makka sun je Madina, an kawo musu sako daga Amazon. Su ba sa nan, an yi waya da su, suka ce mai gidan ce kawai ajiye a ƙofar gidan. Suka ce ajiye, bacin sai mun kwana uku. Ya ce ajiye, babu abin da zai faru. Ce kawai aka ajiye, aka ɗau hoto, aka kuma tura masa. Bayan kwana 3 suka dawo, suka ce abin da suka ne gani shine kura ya ƙarfafa abin nan, amma ba abin da ya taɓa shi. Akwai kwanciyar hankali ko ba kwanciyar hankali? To inna Allah ni'ma ya'idukum bihi. Shi yasa musulmi kada ya taɓa wasa. Allah ya ce ga abu, wani ya dinga tunanin shi cewa in ya biyo wannan hanyar ba zai samu abin da yake so, kada ya da irin. To hakan da ma adalci da Allah mai sarki ya ce a yi, inna Allah ni'ma ya'idukum bihi. In aka rasa adalci sai a samu fitintunu masu yawa.
والظلم قد فرق بين حيي وائل بكر تساقيها المنايا تغلب. Akwai ƴaƴan mutum guda biyu da Bakar da Taglib, babansu ɗaya, wannan da ƴaƴansa da jikokinsa, amma zalunci da rashin adalci da suka kaure da faɗa, sai da suka yi shekaru suka kusa ƙarar da juna. Bakar da Taglib dukkaninsu ‘ya'yan ma'ana wato kakansu ɗaya, babansu ɗaya, Bakar da Taglib, amma da suka dinga yaƙe-yaƙe shekaru suka kwasa saboda rashin adalci. To inna Allah ni'ma ya'idukum bihi. Ko ga gida aka rasa adalci za a samu damuwa, ko ga zamantakewa aka rasa adalci za a samu damuwa, ko ga hukuma aka rasa adalci za a samu matsaloli masu girman gaske. Haka wajibi ne musulmi ya zama mai lura da kyawawan halaye, domin waɗannan tushe ne na kyawawan halaye. Allah madaukakin sarki ce inna Allah kana sami'an basira. Allah madaukakin sarki kana ya kasance kuma la yazalu, bai gushe ba, mai ji ne, yana jin komai da komai. Duk wani abin da ake jin sa, duk wani abin da ke da sauti, Allah madaukakin sarki yana jin sa. Sawa'un yana sama ne, yana ƙasa ne, yana cikin dutse ne, yana cikin ƙasar teku ne, a ina yake, Allah madaukakin sarki yana jin komai. Kuma jin Allah madaukakin sarki ba irin jin mu ba ne, ba irin ji ne na wani daga cikin halittunsa ba. Wa ya faɗi wannan? Shi Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu da ke kama da misalinsa, kuma shi ne mai ji, kuma shi Allah madaukakin sarki shi ne mai gani. Nana Aisha ta ce Allah madaukakin sarki ta ce mace ta zo tana complain a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ina kurkusa ban ji ta ba, amma Allah madaukakin sarki ya ji ta, ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. To haka da Allah madaukakin sarki mai gani, duk inda kake, duk abin da kai hukunci da shi Allah na jin ka, duk amanar da kai aka baka da sauransu Allah na jin ku, adalcin da kai Allah yana sanar da shi. Allah ce basira, Allah madaukakin sarki mai gani ne, yana ganin ka a duk inda kake haka. Saboda haka ji tsoron Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya dace da mu baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure cikinsa Allah madaukakin sarki ya yafe mana. اللهم آمن روعاتنا وألف بين قلوبنا وبارك لنا فيما أعطيتنا وتب علينا وتولنا على ما كان فينا وثبت أقدامنا على سنة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق، وأن نشرك بك ما لم تنزل به سلطانا، وأن نقول عليك ما لا نعلم. اللهم حسن أخلاقنا واختم بالصالحات أعمالنا وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا ربنا، وذلل العقبات أمامنا وهون الصعاب أمامنا وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، وارزقنا يا خير الرازقين، واستر عوراتنا واشف أمراضنا واصرف عنا عذاب جهنم، وطهر قلوبنا من الرياء وأعيننا من الخيانة وألسنتنا من الكذب. اللهم اغفر زلاتنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا واغفر لأجدادنا وجداتنا واغفر لأعمامنا وعماتنا واغفر لأخوالنا وخالاتنا واغفر لإخواننا وأخواتنا واغفر لأحبابنا واغفر لكل من أوصانا بالدعاء واغفر لكل من أوصيناه بالدعاء. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين واكشف الكرب عن المكروبين وقنا شر الأشرار وشر الفجار وشر الكفار يا قوي يا عزيز يا شديد يا متين يا حي يا قيوم يا ربنا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.